Ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba. Gidan.
Maryam, kin da
Ustaz, wato ni mamakin wannan shirya taka nake.
Me ya gani?
To ai gani kamar baka ba yanzu banda ma akwai kyakkyawar sanayya Allah na tuba. Yanzu wa zai ga wannan ya ce bosho ne na baya.
To ita rayuwa, ita shirya, ita Allah ce.
Eh, kuma gaskiya.
Da abin da gabawa yana yi, to in ba za ka yi masa addu'a ba, ja bakin ka ka tsuke kurum.
Allahu akbar.
A to.
Kai.
Kaga dai ni a duniya in daga kana abu ne ko kwana.
Ai shi yasa a baya musamman mai shayi bai da wani zance in ba ya gaya ma bakan magana ba. Na ce mai shayi shi mutum da kake gani duk abin da mutum yake yi to kai mai addu'a, kai ma baka san ƙarshen ka ba. Yanzu gashi limanci ma sai ka ja mu. Ni dai fatan da nake, Ubangiji ya sa wannan tuban ba tuban muzuru ba ne, Allah sa taubatan nasuha kai.
A taubatan nasuha ne shi ta laifi shi da mutumin da kaga dai ni fada sai kai ma ka sani na sha faɗa abin nan.
Eh.
Wiwi sai in sha rabu 100 a rana. 100.
A wannan zaman ɗakin da kake?
A nan zaman ɗaki. Amma yanzu na matsa hannu, na matsa ba ruwa na. Daga safe zuwa dare dai rob 30 matsayin kuma dan 40, 30, 30, 40 kenan. Istighfari kawai nake.
To amma dai kana shan giya.
Wa yanzu nan baka ji abin da ce ba ne?
Eh.
Ita kanta fa ni yanzu na matse ita ma. Mutumin da sai shekatan 6, 7, 8, amma yanzu wani ba 2, 3 dan ji shu.
Yanzu ka sha? Gaskiya.
A to amma kuma yanzu ga wannan ba sai kuma rayuwa ba.
To wai yanzu ka je wa'azin ka dawo kuma ka ƙara shan wata giyar?
To wai wa'azi nace maka zan je? Masallaci fa nace zan je. Ka ga irin abin ku? Ka ga irin abin?
A'a, ba Musa ne ba.
To
ka ce za ka masallaci za ka wa'azi.
To
na ce kuma in ka da ka ƙara ɗaukan kwalba?
Sai kai ma addu'a ka ce Allah ya sa in daina.
Allah ya sa.
Shikenan in ba za ka yi masa addu'a ba to ka ja bakin ka tsuke kurin. Ka ja bakin ka kai shiru.
Eh, haka annabi.
Shine abin da annabi ya ce ko kuwa?
Gaskiya ne.
Amma baka ga abu ba. Ka zo kana zaune kana abin nan yanzu shi wancan da kuke zargin sa kuke cewa ga halinsa.
Eh.
Kun gani da idon ku.
A'a.
Ai ba zargi ba ne.
An taɓa gani?
A tunda kuna tare tunda kuna tare.
Shine nace da kuke cewa ga halinsa.
Eh, a'a.
Shine can, shine can da abin nan kun taɓa gani?
Wallahi a'a, mun dai ji labari.
Ka ji kai. Haramun ne kuma abin da kace kawai ji kai. Kaga abu ra'ayi aini shine magana. Amma kullun zaka zo ko da ita rayuwa duk abin da ba gani a idan ka ba, idan ka bai nuna ma ba, to kar ko a musulunci zina ce aka kama mutum sai a sa ƴan shaidu huɗu, mutum huɗu ko guda uku sun gani, ɗayan ya zo ya same su tumbur, duk sai amku bulala.
Eh. Eh. Ha? Na'am?
Idan a hukuncin zina a musulunci sai an samu shaidu huɗu, idan ɗaya ya gani, ɗaya ya gani, ɗaya ya gani, ba uku kenan ba, ɗayan yana zuwa sai ya same su a zaune ba kaya, ba ai ba kaya a jikinsu, to duk sauran uku sai an musu bulala.
Eh. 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 Ba abin da suke amma dai ba kaya. Eh. To shi kuma ita kuma shan giya fa.
Haka musulunci sai ka ga mutum yana sha.
Eh, yanzu kamar mu da muka ganin ka.
Yawwa, to sai ku mun addu'a, tunda yanzu dai ba abu nake ba, sai ku mun addu'a Allah ya shirye ni.
Yanzu ba mu da yancin da za mu ma bulala.
Wa ai shi hukunci sai wanda Allah ya bawa wannan hukuncin a hannu alkali kenan. Dan yarinya ba kullun zaka zo ka zagi ka ɗauki adda ko takobi ka shiga wai jihadi.
Kuma na rantse.
To ko yanzu ko a sauran gidanku ka ɗauki wani ya zo ka yi abu ka ce wai jihadi, sai dai mai hukunci a hannu dan barauniya.
Ai ka ko wallahi da za a ban dama in zane ka. Kai.
Alhamdulillah, sai dai addu'a, Allah na tuba, sai dai addu'a. Eh, a sai dai addu'a ne yayi.
Kamar
Addu'a ne da ya
eh ga ka dai dan malamai amma dai to Allah dai ya samu dace. Albasa ba ta ruwa ba sai dai addu'a. A ka ji tsinanne za ka zo ka ɗauko min wata magana wacce gaba ɗaya ma za ta nufi ta ɗaga min hankali. Ai ba zargi muke ba. Kai da aka tafi da kai aka ce zauna ka sha fura.
Kawai kowa ya shiru, kuma irin wannan kowa sai ya shiru. Uwar mu ce?
A kai da Allah mai shayi.
To uwar mu ce? Daga biyan haya?
Ko ba ƙorin bace ba, duk cikin mu nan hajiya babu wacce take baƙuwarsa a nan. Ka fa san irin taraliyar da muka da ita a baya. Ya kuke so mu yi?
ni a tawo shawara da za ku bi ma'aro Faransa.
Na?
Kamar yaya?
Akwai abin da Faransa suke cewa lefase, zanga-zanga.
Me lifase?
Kawai.
Ita za mu yi mu rufa a ja ƙofa wanda ya karya ta saboda duka. Sai ka yi tsit.
Duka?
Eh.
Kuma an yi ɗanyen hukunci.
Eh.
Ya mace diginta za a dake ta. Irin wannan ai ta da hankali ne. Ku sani fa, ba fa wanne fi ƙarfin doka.
Ta da hankali.
Eh wallahi kuka mata wani illa, kuka mata rauni, gaba ɗin tare ku kam gaba ɗaya in aure ku zuwa caji office.
Allah bai ko ka karɓi wani abu ne?
Ba wani ganin karɓar wani abu ba ne.
Salamu alaikum.
Amin.
Wa alaikum salam.
Gaskiya duk laifinka ne ɗan doka. A matsayinka na ɗan doka kai kake barin wannan abun ake taka mu. Gida gidanta ne. Mu kuma kuɗin hayan nan mu muka biya, saboda haka mu muke samawa gidan kuɗi, da kuɗin mu ake gyare-gyare, saboda haka laifinka ne doka, kamar baka san doka ba kai. Ka zuba kawai, ka zuba ka sai da yawo da kaya da usur a jiki.
Kawai.
Kar ka zage ni.
Wanne zagi?
Wallahi ustaz in ka zage ni za ka kwana a caji office.
Caji office kuma?
A ita baka daure ta ba
Duk tsawon gemun ka wallahi sai zaka.
Yalla bai,
Ban daure ta
sai muna tsaye ka tafi da shi?
cafa aka ce.
zage ni ne sai da mai zage ni.
Cafa aka ce an ɗauke ku domin kare dukiya da haƙunan jama'a. Kai kana kallo kun abin da ake mana cin mutunci ba za ka yi magana ba?
To kuma shi ke ko ka ara ka yafa ni.
Ye? Na ce ba za ka yi magana ba?
Na ki ne magana.
Ni ofisa rubuta baki na lefase
Eh.
Kawai, kawai.
Kai ta ci uban talefasan.
A kaga ranka daɗe, akwai shawara.
Ina zuwa. Eh? Me shawara?
Kuma ina ga wannan shawarar tawa mai shayi ita ce kankat.
Eh.
To.
Abin da za mu yi Ustaz, shi yallaɓai ya yi ƙoƙari ya ja bakinsa ya shiru ya ba mu aran kayansa cikin dare sai a samu wanda zai kwaɓe ta.
A kulkin zai bayar.
Ok, kulkin ko?
Kwarai kuwa.
Ina zuwa, ina zuwa, ina
Kulkin. Eh,
Da kulkin ba.
zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
to shikenan ma kawai. Eh, kai
Kulkin za ka bayar.
Gari da ku faɗa.
mai shayi karɓi kulkin.
Gari a
Yalla bai kai. Ba wanda yake sai ana wannan a nan gidan.
A kai kai kai.
Ba wanda haƙƙin mu muke nema.
kai. Ba ruwa na in ka tanga za ka rushe ka rushe.
Haƙƙin mu muke nema.
Salamu alaikum.
Illa ya ka mu daure ka.
Kai ina ruwanka, kai ina ruwanka. Ba kana kallo ba ake yin komai a nan gidan.
Ina sauraron ka.
Salamu alaikum. Kai da wani sa'in kamar baka da hankali. Kana ɗin abu kamar garma garma. Saboda haka duk laifinka ne.
Kawai.
Idan za ka zage ni in ka sake sallama sai na shiƙa maka mari.
A
Kar ka sake nuna ni ma da yatsa.
Bai sai za ka yi magana.
to ai mutuntawa ne.
Kaga idan
To kuma sai zage ni sai
To ai mutunta.
Ni ma ka da nuna ni da yatsa.
sallama zage ni. Okay fine. Shike magana ta kare.
kaga yanzu dai ba ruwanka, mu za mu dake ta, za mu daki kuɗin mu kawai.
Sai in fasa. Ku da ke ta kar Allah.
In mun dake ta kai abin da za ka yi.
Kai me haka ne?
kura ce a saman.
Ba ruwanka da ƙurar take kaina.
Salamu alaikum.
Ka ji mutumin nan?
Ruwanku ne, ni ba ruwana.
Kawai duk abin da za ka yi ka je ka
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na kin dawo.
yi, duk wanda za ka yi ka je.
Salamu alaikum.
Na kin dawo.
Eh sai mun yi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa
Salamu alaikum.
Ina jin ya karɓo wani abu ne.
alaikum salam, zan dawo.
Salamu alaikum.
Kai ka ji mutumin nan. Mu da haƙƙin mu.
Ga wani mai
Ku samu a samu di a rarrafa a samu wani ya rufe ƙofa. In mutum kekan duka.
Kawai.
A samu wani ya karya ta.
a
Ni na goyi bayan haka.
Ai shi ne magana.
A Hajiya sanda zuwa. Na'am, subhanallah, ashe akwai tsoro.
Au tana ciki ai.
kai kana da matsala, kai da Musa takarda ne.
Akwai tsoro.
To mu kuɗin mu muke bin haƙi ba kuma mutumin da ya isa ya kafa mana doka.
Ka fito kai ta bambami kuma da an ce hajiya sai ka tsaya kana wani luku.
Dalla ka ga Ahmadu, kai ma fa ta haƙinka kake banda ni ma na ka ni fa ni ne sanadiyar karɓar kuɗin haya kama fa.
Ha?
Eh, da ba ta dawo ma da su ba.
Ina mai shayi? Mai shayi.
To Allah kaka kama da haƙi garin faɗa.
Babu ruwanka Ustaz, babu ruwanka.
Na'am, to
Ka
Kawai eh, ai ba
salamu alaikum.
kai a duniya kai kuma baka son ai ma nasiha ko?
wa'azi nace kai mun ba. Eh, ba na son nasihar in dai akan haƙina ne a nan gidan. Ko kai wannan nasiha ba ga bagagge
Salamu alaikum.
Wa wannan ai ya shiryu, ai ya dai wannan ai ya daina.
ga wanda yake narkake.
Ai na zai mun munna yanzu ai ni.
To aure
Ai ni zai mun ni yanzu abin da ya dace ku yi mun munna.
za ka yi?
Eh.
Ina mutumin da na shiga Ibedi sai in sha katan shida bakwai. Amma yanzu rabon da in sha kwatan shida ko bakwai yau ko kwana ko bakwai ne. Kwalba biyu kawai nake ɗan samu tsawa.
Ka Allah ya sauke.
Ka gani? Ka
Subhanallah, ana
Ustaz, Allah ya kiyaye.
abun a abun ɗinsa ne.
Ayo Allah ya shirye ka.
Ina za ka yi ne?
Ni bakin ti gurin shayi na zan je.
A to mu je mu je.
Dan mutane yanzu sun tattara an ci da za a Hausa. Fa ni ba zan rabu da ita ba fa.
A ba zai yi ba.
Akan haƙi na kowaye za mu iya ja da shi.
Salamu alaikum.
Eh.
Zan shiga ciki, za ni wuridi.
Matsoratan banza, matsoratan wofi.
A'a.
Ai ni kun bani mamaki wallahi tallahi.
Hajiya barka da fitowa.
Wanda
Subhanallah.
ku daka ta shine magana za ku zo kuna kana wani wai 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 abin nan. Ku a samu a casa ta. Lallabon karya ta. Ai shiru a rediyo abin nan. Ofisa kofuran yadda kai tafi yadda kai ina ma miji samu wani ƙarshe ce da marga wannan haɓa ofisa ne wannan ƙwaro ofisa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Ah.
A'a. Manya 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 manyan gari.
Hajiya, hajiya. Hajiya, hajiya.
Ana tafe?
To, ina yini?
Lafiya kalau, babu gajiya.
Ina gajiya? Yawwa.
Caretaker, caretaker. Ai ni da na ganka sara maka nake caretaker, caretaker.
Hajiya, hajiya. Hajjaju.
Kirarin naka kenan.
To, hajiya. Abin ne a jikin ku muke dan samu.
Haka ike wallahi.
Muke dan abin nan. To, ina zauna ku hajiya anya.
Eh. Ta samu ne? A'a, ba komai, ba dan me ake ciki, ka san ni yar oya oya ce. In ji Bature.
Ai yanda muka saba ne hajiya. Yawwa, yau ma Allah ya kawo su baki.
To,
Amma suna nan suna dan cin abinci tukunna.
baki.
Eh, masu neman ɗaki ne, ‘yan haya ne.
Ayo, yan neman ɗakin haya?
Yawwa.
Ayo, ni kuma Allah na tuba. Ai babu matsala. Ɗaki kaga nan ma fa ban gama gyara shi ba ɗakin ne. Kawai siminti yake buƙata.
Ai ko yana da girma shi ma.
Kaga can ma wancan ma ɗakin ne, can ma na ƙarshe shi ma babu kowa a ciki.
Yawwa.
Ai ni ina nan ina jiran a kawo mun yan haya.
A da kuɗi a wajensu.
In dai da kuɗi, in dai da kuɗi, to ni ɗan haya zai samu ɗaki a gidan nan.
Ba damuwa duk da kuɗi. Da kuɗi sai dai kawai hajiya dai abin da aka dan saba yi. Kin sani.
To, na me?
Wannan kar a yi ta a dukunkuni, muna so a yi ta a warware ne hajiya.
Iko sai Allah, ni ban ga kuɗi fa a fare min wani a dukunkuni a abu.
A'a, ni na san da akwai kuɗi insha Allah. Za a kawo.
Kuɗi dai na dai ƙara ka sani, ba kamar da ba da yana gidan katsa lokacin ban masa siminti ba. Na ƙara kuɗi yanzu 25 ɗaki ɗaya. 25,000.
Gaskiya hajiya zan kawo su.
Yawwa.
Amma ni dai za a fi da ni gaskiya.
A'a, ba matsala. An fidda ka, amma duk abin da na baka kare na.
To in dai an bayar da ɗan tsoka hajiya ya mutum zai rena.
A'a. Kuma da tsoka wani ma fa bai samu aikin nan da kake ba. Irin sana'an nan da kake yi ta ƙaruwa ce. Wani ma fa nema yake zama dillalin bai samu ba. Kuma Allah ya baka kuma har za ka samu wani abu a ciki, a'a ba. Daina rena wala mara da kaɗan fa ɓarawo. A daina rena abin da aka ba mutum.
To ni dai zan kawo su.
Yawwa.
Ni dai zan kawo su hajiya. Kuma gaskiya za a ɗan duba hajiya gaskiya.
Zan baka amma kar ka rena abin da ba kuma ba ka yanke me zan ba da ba. Ba za a yanke ba.
Ni dai zan kawo su dai. Gaskiya
Shi ne ai nace zan ba da.
gaskiya don na ɗan ƙara wayewa ne hajiya gaskiya yanzu ne.
A'a yau kuma ni
Yawa. To shikenan dai zan koma.
wayewa kuma Allah na tuba.
Ba komai zan koma.
To a je a kawo su.
Yawwa zan koma za mu tawo da su yanzu.
A zo da su in sun gama cin abincin. Eh, a zo akwai ɗakuna sosai.
Gaskiya za ku ni gaskiya hajiya.
Ni da nake fatan ɗora bene ma in Allah ya yarda. A gidan nan ai na ci wa gidan nan buri. Na ci buri a gidan nan. In ɗora hawa ɗaya kuma Allah ya buɗe wasu kuɗin ɗora hawa na biyu in sake ɗora hawa na uku, ai duk fili na ne ya ƙarƙashin fili na yake. Ni da neman kuɗi Allah na tuba ai yanzu na fara. Allah yanzu na fara neman kuɗi. Ta a gidan haya dai, gidan haya yanzu na fara shi. In gina wasu in Allah ya hore.
Wai kana ina ne? Ba ka ji ina kiranka? A'a.
A yanzu na da bacci kake ta yi a ɗakin?
To ba na kwanta ba, yunwa ta dame ni, gaba ɗaya yunwa nake ji.
To a kiran da nake maka kenan dama. Tun ɗazu ina gyaran shinkafa na ka zo.
Tun ɗazu ina jin yunwa kawai, ni gaba ɗaya ni ma na kamar cikin gidan ba abinci.
A to ina aiki tun da gashi yanzu kai nake jira ka je ya kwanta kana bacci. Ka zo ka je ka siyo mana cefa, ka yo mana cefa ne, ka siyo kayan miya.
Ya.
In ya so in zo in samu in ɗora yanzu kaga gyaran shinkafan nake kar ka zauna.
Ta.
Ka siyo tattasai da tumatir da attaruhu na ₦100 da albasa. To ka mai da hankali ka je ka dawo yanzu.
Ta.
Ka yi sauri fa.
Ai dole ne in je in yi sauri in je in dawo idan yunwa nake ji.
To yi sauri da Allah. Kai nake jira. Maza maza fa ka dawo.
Gidan da aka yi don yaro da babba. Gida na mai zaman kai da na duba. Gidan da ba na gadar mutuwa ba. Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba.
Assalamu alaikum. Mala, ya gajiya?
Barka da ana lafiya.
Ya yau?
Gidan da ba na tabbas ga
Lafiya.
Ya jama'a, ya kasuwa?
zama ba.
Lafiya kalau.
Ya akwai mai sanyi sanyi kuwa?
Ni ban ga mai
Sai ma ai wannan
To
mutunci a
ba ka rasa kayan sanyi.
ɗan duba mana mana.
Kamar wannan kala kenan.
gidan da bai da rana.
Ai mun dai da mai sanyi sanyi kowanne iri ma ka ba mu kawai.
Ya ba mu wannan mai suna Bigi din.
Eh?
Bigi, Bigi.
Bigi, akwai wani lemo ne bigi? Akwai bigi.
Wallahi wai Bigi aka yi.
Ah. Ba ni shi.
Kamar ka kenan dan kai ne bi.
A a ai da ka ganni ka ga bigi ai. Da ka ganni ka ga bigi.
A'a, dama ai Bigin ne.
A'a.
To ai ka samu waje ka zauna.
Kowanne suna ma ni ka samu.
To ka zo ya zirga zirga kake ka zauna mana.
Amma tun ba zirga-zirga ba, bari in samu mai sanyin da ya tukunna.
Guda biyu za a ko guda ɗaya?
A miƙo guda ɗaya, harka ta maja kuma yanzu. Ai ba magana haka ai.
To na ga za ka buɗe ka kai maka.
Bismillah.
To tare ba muka zo.
Sara muka zo, kana nufin kawai zan iya. To.
Ai shi yasa na ce guda biyu za a ba ko guda ɗaya.
Dan baka kai testin ne?
To ai bi ai kamar biyan.
An dan baka kai testin ne?
To ai da he.
Mai maza mu sha mu tashi mu tafi.
Yawa.
Ka san muna da uzuri a gaba.
Gaskiya saboda
Ha.
daga nan ma za mu wuce wajen mai auren ne.
Malam, a nan ake yin wannan lemon ne?
Wannan lemon?
Kai in banda abinka, kai in banda abinka wannan lemon za ka ce a nan. To abin da ai shi makawo mai ake, tsarowa ake.
Kai, ni fa bari ka ji. Ni fa sayar da kaya nake yi, duk abin da ka gani ba nan aka yi shi.
A haba.
Ka gani?
A?
Kai.
Shi yasa na tambaye ka guda biyu za ba ko guda ɗaya, kai gashi yanzu an miƙo guda ɗaya sai sha kake baka ba shi ba.
Ai na ga shagon ne kaman a nan ake buga.
Kai malam dawo, dan Allah dawo ka zauna.
Dakata da Allah, akwai abin da na gani. Na ga shagon ne kaman a nan ake buga ai. Ga firiji, ga kayan mai, ga kayan chop.
Kai yanzu nan yayi maka kama da gurin, kai yanzu nan yayi maka kama da gurin buga lemo.
Eh?
Idanunka da ko gaya ne a cikin idanunka.
Gaskiya wannan tuwo ne wa ciki.
Ba wani gaya ai, na yunwa nake ji shi sa na tawo ai a haka.
Ai in ka ce ga yayi ka.
A to ai can ta jiya muku ni tare na ganku.
Ai tun da na samu wannan shikenan ma. Wallahi. Ɗan ƙara kaɗan. Amma fa kar kai wa mutane shan gida don ci, dan na ga kawai a kawai kake.
To ai gwanda mu rage shi ya mu tafi.
Eh?
Ya mu tafi da shi.
Kai ma ka yi magana. Amma ɗazu da nake cewa maja maja, a yi baka gane abin da nake faɗi ba kenan.
Gaskiya. To yanzu ina za mu bi ne?
Wa?
Kai ina ma muka biyo ɗin.
Ta ina kai ka manta mata ina muka biyo?
Wallahi na manta. Kai, bikin nan yana da daɗi gaskiya.
Lokacin da ka tawo a magauci ka tawo. Ai mu tashi mai hanka.
Ai mu tafi.
Ya ne?
Biya, wallahi sai kun biya.
Da Allah sake ji Allah.
In ba sai
Kai kana gani?
Kuma bura uba.
kun biya, kai me za ku yi?
Kai?
Me za ku yi?
Kamar ya me zame? Da Allah sake shi da Allah.
Kuna nufin za ku in kai me kake nufi?
Kai? Malam, sake shi.
Ba zan sake shi ba din.
Sake shi.
Wallahi sai fa kun biya fa.
Sake shi. Sake shi. Ba za a biya ba.
Sai fa kun biya fa.
Ba za a biya ba.
Wallahi sai kun biya, wallahi sai kun biya.
Ka sake shi na gaya ma. Ka sake shi.
Wallahi sai in ba sai kun biya ba in zama ɗata a gurin nan.
Ka sake shi.
Kai waye haba. Ai wallahi yana nan.
Ka sake shi.
Yana nan wallahi ba inda za ku je. Kai wa? Kai
Gidan da ba mutum ɗaya ya gina ba. Gidan da ba na tabbas ga zama ba. Ni ban ga mai mutunci a ciki ba. Gidan da bai da rana ta shiga ba. Gidan da bai da rana ta fita ba. Gidan haya.
kai sun tafi yaran nan? Kai ai wallahi bari za su zo su same ni ne. Duk inda suke, duk inda suke sai na nemo yaro. Kai ni za a yi wa haka? Tabɗi zan ai wallahi ba zai yi ba. Duk inda yaro yake sai na nemo shi. Kai tabɗi zan. Tab ai wallahi kai bari kawai ka gani.
Sai kin gaya min ina kika aike shi.
To yanzu mai gida, Aikensa ne ije siyo mana kayan miya.
To ai kin gani, duk abin da mutum zai yi ya ringa tambaya tukunna. Ni kin san na bashi kuɗi? Kin san na bashi ya so min masara da dawa a kasuwa? Kuma kika sake masa wani aiken, yanzu yaro ɗan ƙarami kamar wannan an haɗa masa aike biyu. Ba dole je ya daɗe ba.
To yanzu mai gida dan ba ai kwara a haɗa masa dubi in aka yi guda ɗaya kuma ije ida ɗin nan ai kaga ba zai iya ba, in ya tafi gaba ɗayan ba shikenan ba.
In dai kika sa ya zuban man da kuɗi, wallahi ke ta shafa. Na je gaya miki, ki fa shiga taitayinki.
To inda yanzu dan Allah ka je ka nemo wani ɗan abinci dan wallahi yunwa nake ji gaba ɗaya ciki na na rasa yanda zan yi da shi. Ka je ka nemo mana ko ɗan wani abu ne in sa a ciki na kafin Allah ya sa ya dawo.
Ba abin da zan kawo miki, ba abin da zan kawo miki, yunwa ta kashe ki. Tun da ke kika jaza min. Na je gaya miki, ki kuma biya abokanansa in sun shigo a nemo min ɗana. Ki shiga ciki ki yan dabaru, ko ragowar koko ne ki sha, ni sai na dawo. Ke ba ma zan tsaya ba, neman sa zan tafi.
To a da lafiya, Allah ya sa ka samo shi.
Amin.
In ya so a zo in dafa, yunwa ta ishe ni.